Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da makarantar gaba da firamare ta kimiyya da ke garin Gusau a matsayin sabon sansanin horar da matasa masu yi ƙasa hidima har sai illa ma sha Allahu. Mataimaki kuma muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya ce hakan ya faru ne biyo bayan rufe sansanin horar da matasa masu yi ƙasa hidima da ke garin Tsafe sanadiyar matsalar tsaron da ke addabar jihar nan.
Ba raba ai ba, aka mai da shi Jigawa. To bana suka roƙi cewa don Allah in so a samu suna son su zo su yi tsakar gari. To muka gani ba wata makaranta da ta kai tsakar gari irin wannan makaranta ta Government Science Secondary School. Shi yasa muka tunanin cewa to suna iya su dawo a nan kafin ya zama to tsaro ya ƙara inganta.
Sanata Hassan Nasiha ya ci gaba da cewa gwamnati za ta yi gyare-gyaren gine-ginen da ke cikin makarantar domin gudanar da ayyukan horar da matasa masu yi ƙasa hidima yadda ya kamata.
Za ka rasa 'yan ababa ɗaya mana gyare-gyare, kuma gwamnati ta yi alƙawarin insha Allah duk abin da a buƙatoci na wa'annan hukumomin NYSC za a gyara. Ba ma wai gyara don su ba, amma ita makaranta gaba ɗayanta za a ɗauki matakan gyaranta don ya zama to ɗalibai su ci gaba da karatu kamar yadda aka saba.
A nashi ɓangaren, coordinator hukumar kula da matasa masu yi ƙasa hidima reshen jihar Zamfara, Muhammad na Malam Taura, ya yaba ma gwamnati bisa tanadar masu sabon wurin horar da matasan.
Jiya ko shekaran jiya kai shugabanmu na ƙasa, Brigadier General MK Fada, ya kawo ziyara wannan makaranta tun sanda gwamnatin jiha ta yadda ta ba mu wannan makaranta domin sansanin 'yan bautar ƙasa. Kamar yadda ya faɗa deputy gwamna, akwai 'yan gyare-gyare, kuma ya yi alkawari insha Allah kafin nan da sati 2 da za mu fara wannan aiki za a zo a gyara.
Muhammad na Malam Taura ya kuma bayyana gamsuwar shi akan sabon wurin da aka tanadar masu domin horar da matasan yadda ya kamata. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.